Rabdu taballudi. Rabdu taballudi anna zawja idza arada an yati zawjatahu, idan namiji ya nufaci zai sadu da matarsa, a faqada hal jinniyu allazata, aljanin da aka turo mata ita macen sai ya hana ta jin daɗi. Duk abin da zai taɓa mata ba za ta ji daɗi ba, ba abin da za ta ji, kawai za ta yi shiru. To wannan shi
Rabdu taballudi.
Sihirin da ake sa mace kawai kar ta ji daɗi da mijinta. Wala ta shuru bi ladhatin wala ta tajawabu ma zawjiha. In ya ce to, za ta ce ni ba zan zo ba. Ta ta tsaki, tana ta harare harare. Akwai da yawa matan da suke ganin kansu haka. Da mijinsu ya zo gabansu zai ba da ras ya faɗi. In ya zo ya ce zai sadu da ita kuma bala'i ne, faɗa ne, tashin hankali. Bal takunu amamahu mukaddaratal jasadi. In ta zo gabansa, inda zai sadu da ita, za ta zama mukaddaratul jasadi, haka za ta yi. Wata haka take ta rufe, ta riƙe mamanta ta yi haka. Wata kuma ta matse cinyarta, ba ta yadda zai yi ya buɗa ta, ba zai iya ba. Ko ta sa ƙafarta ɗaya kan ɗaya ta murɗe ta haɗe jikinta. In dai yana nan kawai sai dai ga tana haka. Akwai wanda ya gaya min ya ce in ta masa haka sai ya ce dalla ki dalla, me zan yi da ke, dalla dalla cin ki saki jikinki. A ba zan saki ba, na san halinka. Walidhalika la tufrizul gudada sa'ila alladhi yurabbitu alfarjal mar'ati. Shi wannan aljanin yakan hana wani gudada asa'ila, wani fircin ruwan ni'ima da yake fitowa daga bangon farjin mace. In ya furzo da ni'imar nan, shi ke dansasa mahaifar mace don a samu jin daɗi. To aljanin yakan hana wannan ruwan, sai ya zama mu'amala auren ba zai yiwu ba. To akwai wannan, shi ma sihiri ne, akwai yadda ake magance shi. Insha Allah kuma zan muku bayanin yadda za a magance wannan sihirarruka.